Lokaci guda mutum a cikin gidansa akwai mace biyar yana auren su. Musulunci bai yarda da wannan ba. Duk hayaniya da ruɗu da waɗansu ke kawowa wanda sun kasa fahimtar ayar, sun kuma ƙi goyon bayan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fassara musu ayoyin Alƙur'ani, su ne za ka ji suna kuskuren fassara wannan ayar, su ce wannan ayar tana nuna ana iya auren mata tara, domin Allah ya ce masna wa sulasa wa ruba, biyu a tara da uku a tara da huɗu tara, zai ce ya ba da dama a auri tara kenan. Waɗansu ma su ce masna wa sulasa wa ruba, biyu biyu, biyu sau biyu, uku uku, uku sau biyu, huɗu huɗu, huɗu sau biyu, sai ga matan sun kai 19. Shi ya sanya za ku ga waɗansu irin masu aƙidan nan ta bin Alƙur'ani kawai, wani sai ga ya aje mace huɗu, wani ya aje mace biyar, wai Alƙur'ani bai ce kada a wuce huɗu ba. Wannan kuskuren fahimta ne, kuma ba daidai ba ne ba a musulunci, kuma ba musulunci ba ne ba. Musulunci ya ba da dama ana iya wuce huɗu, amma bai ba da ya ba da dama ana iya wuce fiye ɗaya, amma bai ba da damar a wuce huɗu ba. Malumma na addinin musulunci suna cewa ya halatta mutum ya auri mace fiye da ɗaya, amma idan ya cika waɗansu sharuɗa. Sharuɗan nan guda uku ne kawai, ba su da yawa. Sharaɗi na farko, an yadda ya ƙara aure ma damar in ya ƙara auren nan, matan nan ba za su wuce huɗu ba. Mutumin da yanzu yana da mace huɗu a gidansa yana auren su, haramun ne ya ƙara aure, haramun ne, domin idan ya ƙara wani auren sun zama biyar kenan. Amma idan ɗaya cikinsu ta rasu, ko ƙaddara ta sa ya rabu da wata daga cikinsu, babu laifi, yana iya sake wani aure. Abinda ake nufi kar su wuce huɗu, ya zamanto a lokaci guda a cikin gidansa yana auren mace fiye da huɗu, wannan haramun ne a musulunci. Duk wanda yayi wannan yayi wa musulunci laifi. Wannan shine sharadi na farko. Sharadi na biyu shine yin adalci. Yin adalci masu matan nan. Idan mutum yana da mata biyu ko uku ko huɗu, to wajibi ne ya masa adalci, wajibinsa ne, domin Allah ya ce fa in kiftum Allah ta'dilu, in kana jin tsoron ba za ka iya adalci ba, Allah ya ce fa wahidatan, ka tsaya ga auren guda ɗaya, ɗayar ma in ba.